Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. An cafke kasun gurmin dan bindigan da ya addabi jihar Zamfara. 'Yan sanda a Zamfara sun cafke wani kasun gurmin dan bindigan da ya addabi jihar Zamfara. An kuma kame wasu 'yan bindiga sama da 21 tare da shahararren kwamandan nasu da aka kame. A halin yanzu 'yan sanda suna nan suna gudanar da bincike akan ayyukan 'yan bindiga. Ayuba Elkana, kwamishinan 'yan sandan Zamfara, ya ce rundunar 'yan sanda ta cafke wani kasun gurmin dan bindiga da ya addabi Zamfara mai suna Bello Roga, Sakebul ce ta rawaito. Elkana ya bayyana haka ne a ranar Asabar yayin da yake gabatar da wanda ake zargi da kwamanda ne tare da wasu mutane 21 da ake zargi da 'yan fashi da makami ne a Gusau. Ya ce an kashe wasu 'yan bindigar biyar yayin wani sumame da suka kai a ƙaramar hukumar Gummi ta jihar. A ranar 1 ga watan Oktoba 2021, 'yan sanda masu dabarun yaƙi 'yan ta'adda a kewaye da Gummi sun yi aiki da rahotannin bayanan sirri da suka kai hari gidan Bitta Malanjara da ke dajin Kagara, suka kama wani kwamandan 'yan bindiga Bello Riga, wanda ake zargin ya kasance kwamanda ne ga wani shugaban 'yan ta'adda da ake nema ruwa a jallo wanda aka fi sani da Turji. Riga shine ke kula da Gummi, gidan Bita, Malanjara da Kagara da ke ƙaramar hukumar Gummi ta jihar. Ya shirya jerin hare-hare a yankin wanda za a kai ga kisan gilla ga mutanen da ba su ji ba su gani ba, tare da yin garkuwa da mutane da kuma neman kuɗin fansa. Elkana ya ce wanda ake zargin yana da 'yan bindiga a ƙarƙashinsa a lokacin da aka kama shi, ya ƙara da cewa an kwato bindigogi ƙirar AK-47 a hannunsu. A cewarsa, wanda ake zargi a halin yanzu yana hannun 'yan sanda, ana nan ana gudanar da bincike. Ya ce an kuma kama wasu mutum biyu da ake zargin haɗa baki da 'yan bindiga yayin da suke kai musu manyan kayayyaki na miyagun ƙwayoyi, buhun tabar wiwi da man fetur zuwa sansanin 'yan bindigar. Ya ce 'yan bindigar da aka kashe yayin farmakin su ne wanda suke kai hare-hare da dama a sassa daban-daban na jihar, musamman ma yankin sanatan Zamfara ta yamma. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta cafke wasu mutane 13 da ake zargi na da hannu a fashi da makami, satar shanu, garkuwa da mutane da satar makamai da kuma ta'addanci kan 'yan jihar wanda ba su je ba su gani ba. Jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda a jihar Katsina, Gambo Isa, ne ya bayyana haka, Daily Nigerian ta rawaito. Mr. Isa ya ce, kamun waɗanda ake zargi ya kasance wani ɓangare na nasarorin rundunar 'yan sanda a jihar da jihar ta samu a baya-bayan nan na ci gaba da yaƙi da miyagun laifuka da masu kuma aikata laifuka a jihar. A cewarsa, 'yan sanda a Katsina sun samu nasarar cafke wani matashi mai kimanin shekara 30 da ake kira da Ɗan Oga na ƙauyen Sabaru, ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, wani sanannen ɗan bindiga. A lokacin da ake gudanar da bincike, wanda ake zargin ya amsa da cewa yana ƙarƙashin ikon wani mai suna Ciyaman, wani sanannen ɗan bindiga da ke ɓoye a cikin dajin Zamfara. Ya furta cewa yana da hannu a harin da ake kaiwa ƙauyen unguwar Dodo a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, inda aka fasa shaguna da sace-sacen kayan abinci da sauran kayayyaki. Wanda ake zargin ya kuma ambaci hakimin unguwarsu da wasu mutane daban da suke tare da su. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan jawabi nasa. Idan wannan shine karon ku na farko wannan tayata, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima.